Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A yau ma kamar kullum mun zo da tambayoyi masu zurfi da za su gyara tunaninmu game da musulunci. Domin da dama 'yan uwa ɗalibai suna nan suna jiran su ji amsoshin irin wannan tambayoyi. Tambaya ta farko: me yasa musulmai ba sa riƙe haɗin kai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala? Dukkanmu muna karanta ayat sura Ali Imran, "Ku riƙe igiyar Allah ku ƙarfafa kada." Yanzu muna ganin rabuwar kai tsakanin ɗariƙu da ƙabilu. Dalilin da kake gani, sannan ka ba mu mafita. Babu batun ɓangaranci na ɗariƙa, addinin musulunci guda ɗaya. Sai tambaya ta biyu: shin mutum zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba? Akwai wasu mutane za su shiga aljanna kai tsaye ba tare da hisabi ba. Shin mutanen nan me suka yi? Idan ka san hadisin akan wannan, ka bayyana mana a comment section. Allah ya ƙara. Sai tambaya ta uku: shin addu'a tana canza ƙaddara? Wani lokacin muna ganin abu ya tabbata, amma har yanzu muna roƙon Allah. Shin addu'a tana juyar da abin da aka rubuta, ko addu'a ita ma wani ɓangare ne na ƙaddara? Idan ka sani, ka bayyana mana ra'ayinka. Kowa ya bayyana mana fahimtarsa a comment section. Idan kana da hujja daga Alƙur'ani ko a hadisi, mu yi sharing ɗin wannan muhawarar domin ta ƙara taimaka mana wajen fahimtar hikimar rayuwa. Kamar kullum, sunana Jamilu na Annabi, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan bambance-bambancen ɗariƙu a ajiye shi, a zagi wancan, a zagi wancan, duk a ajiye shi, kowa ya riƙa fahimtarsa. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.